Kamar yadda a kowane lokaci muke nanata ma mutane cewa mu 'yan Shi'a ba ma zagin sahabbai, bilhassali ma mu muna ƙyaman wannan zagin ne. Amma mutane Wahabiyawa sun sa musu wani irin tunani da malamai waɗanda suke ƙiyayya da mugun hassada ga 'yan Shi'a sun sa musu tunanin atafau 'yan Shi'a suna zagin sahabbai. Wannan bari nuna muku wani record da na yi na group na wani 'yan Shi'a waɗanda suke tattauna akan 'yan Shi'a masu zagin sahabbai, wanda wani ne daga cikin 'yan Shi'a Shiraziya waɗanda suke da aƙidan zagin sahabbai ya yi audio ya turo na zagi. Ka ji yadda ake maida mai raddi, ake tattauna abin. Inda 'yan Shi'a ba sa zagin sahabbai, kuma 'yan Shi'a ba sa goyon bayan zagin sahabbai. Masu zagin sahabbai wasu ne masu suna 'yan Shiraziya, wanda asalin tushensu a London ne, wato Ingila, amma ba a Iran ba, ba a ƙasashen 'yan Shi'a ba. Bilhassali babu wani malamin Shi'a kuma da yake goyon bayan su. Bilhassali suna zagin malaman Shi'a ne ma, suna zagin Khamenei, shugaban 'yan Shi'a na duniya, suna zagin duk wani ɗan Shi'a da ba irin su ba ma, kamar yadda suke zagin wani sahabbai wanda su ba 'yan Shi'a ba ne, ba shi'anci suke yi ba. Ya kamata mutane ku dinga ma 'yan Shi'a adalci. Ba zan tsagaita ku da surutu ba kan bidiyon ya yawa, bari ku saurara ku yanke hukunci.
Mu Shi'awa ne kuma Rafidawa ne, amma ba irin Rafidawan da yake da'awa ba, wato Shirazawa. Shi ya ɗauka Bashirazi shine Barafide. A'a, Bashirazi ba shine Barafide, Bashirazi wani abu ne daban shi. Amma dai abin da muke cewa shine su sani cewa wannan zauren namu haramun ne mutum ya zo ya dinga yin abin da zai zama yana taɓa mutunci ko darajar wani alhali bai da dalili. Tun zai zo yana cewa Aisha Fasik, Abubakar Zandik, waye da sauransu. Idan ka tire shi ka ce ya kawo yanda wani marja'i duk sanda zai buɗe karatu haka yake, ba zai iya ba. In ka ce ya kawo yanda wani imami daga cikin imamai yake yi, ba zai yi ba. To in babu ɗayan biyun nan, ko annabi ko imami ko marja'i yake wannan abin, kar wani zindiki ko na fasiki ya ƙara kawo mana irin wannan galauci da shashanci da in sake kuma za mu yi out da shi. Wannan shi ne. Amma dai gaskiya daga ƙarshe cikin bayanan ka na fahimci cewa kwata-kwata baka fahimci ma me ake ce ma Shi'a ba. Kawai ruɗuwar da kai da shi shine ka ruɗu da Shirazawa ne kawai. Ka kai kana da kai Shi'a ne, sannan kuma da suka maka tasiri kawai shine Shirazawa. Sannan ka sani cewar ba a tambaya cikin tambaya. Ka gane ko? Da yawwa. Ni kuma zan tabbatar maka da cewa ba kawai imamai ba, har annabawa babban burinsu shine me miyar da al'umma ɗorukan addini da kuma iko na addini. Da nassi na Alkur'ani da kuma nassi na hadisai daga Imatu Ahlul Bait alaihi salam. Duk wani wanda bai fahimci haka ba amma karanta mazhabar Ahlul Bait, ko mun girman rawaninsa jahili ne. Ka ji wannan da kyau. Duk wanda bai fahimci cewar manufar annabawa da imamai shine dawo da mutane ɗora kan addini tare da me da mutane bin tsari na Allah ba, to wannan mutumin duk girman rawaninsa ko waye shi jahili ne. To sannan idan Imamu Hujja alaihi salam ya dawo, me zai? Ka gane ai. Sannan wannan ba shine topic ɗinmu ba, ba shine maudu'in mu ba. Maudu'in da muke magana yanzu akai shine ina ne wani manzo ko misali manzon Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko wani a'imma daga cikin imaman Ahlul Bait idan yanzu zai muqaddima sai ya ce, sai ya zagi Aisha, ya ce fasika, ya ce Abubakar zindik, ya ce zindiki ne, ko ya ce kaza, ko ya ce Hafsa kaza, ko yayi kaza, ko yayi kaza. Wannan nake faɗa. Ka gane ai. Mu muna tsayawa ne yanda aka tsayar da mu. In an ce ka la'anci maƙiya Ahlul Baiti, to sai ka la'ance su. Yawa, amma ka kira sunan wani ka ce wane da wane da wane, alhalin a cikin addu'an mafatihu ne ko sahifa sajjadiya ne ko menene, bayan da aka kawo wannan wuce gona da iri ne, gullatanci ne. Kai ka faɗa abin da aka tsayar da kai, kada ka wuce iyakar abin da kake. Ba mu tare da makiya Ahlul Baiti, ko waye ko dan wane ne, ba mu tare da shi, muna la'antar sa. Amma me, mu iya abin da muka gani a karatu shine muke tsayawa, ba ma kirkirar namu ko kuma mu faɗi wani fahimtar mu akan abin da su imamai ba su yi ba. Ba ma shiga gaban su, ba ma tsayawa can nesa da su, suna ɗaga kafa muke sata mu. Ka fahimci wannan. Amma in kana da dalili, masha Allah, you are highly welcome.
Zancen ka guda ɗaya a cikin wa'annan, ba a tambaya cikin tambaya. Ai dan ka gane ne. Imami yayi, imami bai ba, ba ma mu zo nan ba. Ina sani ai na tambaye ka wayannan abubuwan guda biyu da kuke yi. Kai wannan imamin ne? Babu wani imami da yayi. Babu. To idan babu imamin da yayi, ko shi ne ya halatta a gurin ku kenan, mu a gurin bai halatta ba. Eh, akramaka Allah. Ana zagi, ana zagi.
Ta'ala barakatuhu. Dan uwa, barkanka da asuba, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Kai yanzu a matsayinka na mai wilaya ga Ahlul Baiti, masoyi Ahlul Baiti, mai bara'a ga maƙiya Ahlul Baiti, har sai ka tsaya kana jiran wani maraji ya zo ya ce maka wai ga abin da za ka yi akan maƙiya Ahlul Baiti. Bayan Alƙur'ani ya riga ya gama magana, Alƙur'ani fa ce maka ya kai innal ladzina yuzuna rasulullahi, innal ladzina yuzuna Allah minkum, ayan da take cikin suratul Ahzab, wanda suke cutar da Allah da manzansa, la'anahumullahu, Allah ya tsine musu.
To na tabbata kai da ka san cewa wanda suka cuci Ahlul Baiti sun cutar da manzon Allah. To yanzu duk mutum da ya cutar da manzon Allah, har sai ka tsaya wani wai maraji ko wani ya zo ya gaya maka cewa ga ainihin zaka yi akan sa. Ai mu da abin da za mu yi ma akan sa wallahi taƙaitawa muka yi wallahi.
Alaikum. Wannan dan wuta aka kawo mana wannan. Ina duk wannan gaskiya zama cikakken dan wuta ne wannan. Allah daina sa irin wannan. Shi ma ne yasa wannan abu ta kamata gaskiya jami'ai wannan kunne. Wannan ya fasikin mutum ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan uwa, barka dai. Lallai sau da yawa wasu mutane sukan ɓace kamar yadda salafawa suka ɓace, ko da suna da awar shi'anci. Dalili shine shi addini ba kai ne kake ɗaukan Alƙur'ani kawai sai ka yanke hukunci kai ba. Mu a Shi'a muna yin taklidi, don haka kuma dole muna bin fatawa ne ta maraja'i. Wanda ya cuci Ahlul Baiti da gaske ne ba mu tare da shi, kowa ya shi kuma. Amma kuma hakan bai sa mu dinga wuce iyaka ta su Ahlul Baiti alaihi salam din ba. Muna tsayawa ne a inda suka tsaya, abin da suka yi shine abin da mu muke yi. Ka gane ai, ba ma ƙoƙarin mu shiga gaban su, kuma ba mu ƙoƙarin mu tsaya can nesa da su. Abin da ku ba ku gane ba kenan, ku kuma kuna ƙoƙari ne ku cewar kun wuce iyaka.